Love message, ma'ana message yau kusan muna na huɗu kenan. From Husna to Abdul. To wannan dai saƙon mun same shi ne daga wane? Daga Husna zuwa Abdul. Husna ta ce, "Dear my only one," zuwa ga nawa ni kaɗai. In aka ce my only one, ana nufin nawa ni kaɗai. Sai ta ce, "How are you doing today?" Yaya kake yau? Ma'ana irin ya kake da yau ɗin. Sai ta ce, "I hope," ina fatan, "you are doing good." Ina fatan kana lafiya. A nan za ka iya cewa you are doing fine, amma za ka iya canza ka ce good. Sai ta ce, "I have read your message." Na karanta saƙonka, of yesterday, ma'ana wanda ka turo min jiya. And I don't know, sai kuma ban san, what to say, ma'ana abin da zan faɗa ba. The words, kalaman da suke ciki, are too big to me, sun yi min ƙarfi, ma'ana sun min girma. Till you come, har sai in ka zo. Thanks, ma'ana na gode. Wannan shine dear my only one, how are you doing today? I hope you are doing good. I have read your message of yesterday and I don't know what to say. The words are too big to me. Till you come. Thanks. So muna koyarwa ta Turanci a hanyar ma'ana WhatsApp. Waɗanda suke da sha'awa su shiga makarantarmu ta koyarwa ta WhatsApp, ga a nambar wayar da za su neme mu: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai ka sa +234 80 39 44 89 74. I'm saying God bless you and have a wonderful evening. Thank you.